Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A wata soyayya kashi na 9. A daidai inda Farida ta juya za ta tafi, ya samu damar ƙwace hannunsa da garkon da Abba ya masa, ya tunkare ta gadan-gadan a zuci. Hannu ya ɗaga zai sauke shi a jikin Farida, da sauri Abba ya dakatar da shi ta hanyar furta, "A Umar, kul, kar ka sake ka taɓa ta. Mu barta da Allah. Ke, shige ki tafiyarki. Duniya ce, in ka aikata mai kyau za ka ga mai kyau, in akasin haka ka aikata za ka gani." Da sauri Farida ta fice daga gidan, zuciyarta tana lugude, domin yau ta san da ta shiga hannun Umar sai dai Allah, dan tana ganin yadda yake yi wa kanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, balle ita shara bola. Dafa da ƙirji ta nufi gida. Hawayen bakin ciki ne suka fara zuwa Umar na hana shi da Abba ya ɗau mataki. Fu ya shige ɗakinsa. Sani da dawowa, Inna Habiba da Maman Fatima suka yi masa. Ya shige ɗakinsa ya ɗauko abin da zai ɗauka ya fice ba tare da ya waiwayi Umar ba, don ya san yau ransa ɓace yake sosai. Daga ɓangaren Jidda kuwa, har yamma Jidda tana inda take, ga cikinta da yake ta mata kukan yunwa. Gashi tana tsoron ta shiga falon. Tana nan zaune ta ga wata bakar mage, komai na jikinta baki ne sai idanunta da suka kasance jajaye, jini na kwarara ta cikinsu. Inda Jidda take ta nufo tana mata murmushi, wanda sanda ta buɗe baki sai yauki yake wani irin ɗoyi na tashi. A miliyan Jidda ta miƙe za ta arce a guje, amma ina, kankace mai magen ta shiga jikinta. Take kamanninta suka rikide zuwa na magen, ta nufi cikin falon. Falon ta shige tare da samun wata kujera ta zauna ta juya ma ƙofa baya. Lokacin dawowar aikin Yazid yayi, don haka a gaggauce shiga gidan sakamakon wata gigitaccen yunwa da yake ji. Cike da mamaki yake kallon Jidda da ta juya mishi baya, har sallama yayi amma bata amsa ba. Me ke damunki har na shigo gidan nan kina ji na amma kin yi shiru kina saurare na? Again banza ta sake yi mishi, bata tanka ba kuma bata juyo ba. A zuciya ya fara magana domin al'amarin na Jidda yau ya shahara. Wani irin reni ne ya shiga tsakaninsu da Jidda da har za ta ringa yi mishi haka? Ki tashi ki kawo min abinci tunda har sai na faɗa. An kwashe ya kai mintuna 10 bata tafi kawo abincin ba kuma bata tanka ba. Wai wannan wani irin renin wayo ne Jidda? Yaushe renin da kika yi mini ya kai har haka? Ban sani ba. Ina miki magana kin juya mini baya kamar ba da ke nake ba. Za ki tashi ko sai na juyo da ke? A kufule ya tunkari inda take yana wani huci tamkar yunwataccen zakin da ya shekara bai ci abinci ba. Da Yazid ya san abin da zai yi tozali da shi kenan, tabbas da bai yi gigin jiyo da Jidda ba. Wata iriyar kyarma ce ta ƙwace mishi, kafafun shi ne suka kasa ɗaukar shi, don haka zamewa ya ƙasa yana ja da baya. Kecewa ta yi da dariyar da ta haddasa ma ɗakin amsa kuwa tare da nufo inda Yazid yake. Ina kuma za ka je bayan kai ne wanda ya juyo da ni kanshi? Da ka san abin da zai faru da ba kai gigin juyo da ni ba. Ni inuwar ku ce kuma jinin ku ce, dole in rinƙa bibiyar rayuwarku har kawo lokacin da zan ɗauke ku ku koma sak ne. Jidda ta ƙarasa maganar cikin wata jagulalliyar murya mai kama da kukan jaki. Sake nufo shi take, shi kuma yana yin baya, ganin yana gab da isowa ƙofa ya sanya shi miƙewa tare da tunkarar ƙofar fita. Abin mamaki, yana dab da isowa wurinta sai gani ya yi ƙofar ta rufe garam. Raba ido ya hawi yana tunanin shi mai mafita, sam bai yi tunanin wata addu'a ba, domin tun da al'amarin nan ya fara afkuwa ya manta duk wata addu'a da ya san ya iya. A hankali Jidda ta dinga rabuwa bibiyu, sai gata ta cika falon tana mai nuna Yazid da hannu suna kecewa da dariya. Ina za ka je, ina za ka? Suka ringa faɗa da mabambantan muryoyi a tare. Kanshi ne ya fara juyawa, don haka da sauri ya dafe kanshi da ke yi mishi matuƙar ciwo. Kafin ya ankara sai je an ɗage shi sama ana hajijiya da shi, duk ihun da yake kurmawa don Yusuf ya jiyo shi a kawo mishi ɗauki, amma a banza domin babu mai jin shi. Azaba biyu ce ta haɗe mishi, ga bugu ana kawo mishi ta kowace kusurwa.
Ga kuma hajijiya da ake yawo da shi a sama tamkar an ɗauki baƙar leda ana jujjuyawa. A galabaice aka yo ƙasa da shi, hancin shi duk haɓo, daga nan bai sake sanin me ke faruwa ba. Jidda kuwa wata girgiza ta yi, sai ga wani abu mai kama da ruhu ya fita jikin Jidda, ita ma nan ta sulale, ba ta sake sanin me ke faruwa ba. A lokaci ɗaya suka ɓace a tare. Har kimanin ƙarfe 10 na safe, amma cikinsu babu wanda ya farka, sai can Jidda ta fara motsa kafarta a hankali idanunta suka buɗe. Hasken da ya kashe mata ido ne ya haddasa mata saurin rufe idanunta. An ɗauki lokaci kafin ta buɗe idanunta a hankali, abubuwan da suka faru jiya suka dawo mata daki-daki. Gefenta ta kalla, nan ta ga Yazid kusa da ita. To me ya kawo shi nan? Ni dai na san lokacin da abin ya faru Yazid baya nan. Bubbuga shi take yi a hankali har ya buɗe idanun shi. Nan ya yi arba da Jidda wadda idanun shi suka nuna mishi tana mishi murmushi. Ɗan ja da baya ya yi tare da ture Jidda, ya kwasa da gudu ya yi faɗin su Yusuf. A tunanin Jidda wani bala'in Yazid ya hango, don haka ita ma take mishi baya tai. Juyawa da Yazid ya yi nan ya arba da Jidda, ita ma ta biyo shi a guje, don haka ƙara ƙaimin gudun yayi yana faɗa a ceci rayuwar shi, ga ta nan ta biyo shi. Yusuf da dawowar shi kenan daga kai yara makaranta suna kalace shi da Halima, sai ganin Yazid suka yi a guje tamkar an harbo shi da kibiya. Subhanallah, Yazid lafiya? Za ka faɗo mana babu neman izini? Yusuf ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Haki yake yi tamkar wanda ya gasar tsere, da ƙyar ya samu nasarar fara magana. Ku rufe ƙofa, ga ta nan za ta shigo. Yazid na rufe baki sai gani suka yi Jidda ta faɗo falon a guje. Kafin su ankara tuni Zayed ya afka ɗakin Halima, nan suka take mishi baya dukansu suka afka ɗakin tare da rufe ƙofa. Yazid, wani bala'i ne ya tunkaro mu? Sanar da ni in yi gaggawa kiran jami'an tsaro kafin ya riske mu. Ai magana ta ƙare Yusuf, mutuwar mu ta riske mu, domin kuwa mun kulle ƙofa da ɓarawo. Wannan wace irin magana ce? Yazid, kai mana bayani kafin lokaci ya ƙure mana. Jidda dai da kuke gani ba ainihin Jidda ba ce, aljana ce. Jin abin da Yazid ya faɗa, wani wawan tsalle Halima tai da rarrafe ta faɗa toilet ɗin da ke cikin ɗakinta ta maido ƙyaure ta rufe. Cike da mamaki Jidda ta kalle shi, Yazid, ni ce aljana? Me na yi maka zaka danganta ni da jinsin da ba namu ba? Haba aljana Jidda, ban manta azabar da kika gama yi mini jiya da daddare ba. Yusuf, ka fitar da ita daga ɗakin nan tun kafin kai ma ka fara ji a jikinka. Tsab Yusuf ya kare ma Jidda kallo, bai ga wani alamu da ya bambanta shi da jinsinsa na bil'adama ba, don haka kallon shi ya cike da mamaki. Anya kuwa kanka ɗaya Yazid? Ga ta ina gani lafiya lau a mutum, amma ka ce aljana ce? To menene hujjarka na faɗar haka? Nan Yazid ya kwashe kaf abin da ya faru jiya da daddare sanar da Yusuf. Ba ƙaramar kaɗuwa Jidda ta yi ba jin wai ita Jidda ita ce ta koma da siffar wata halitta. Lallai al'amarin nan ya yi ƙamari. Dogon numfashi Yusuf ya ja kafin ya fara magana. Hakika al'amarinku yana buƙatar addu'a, domin ko ba faɗa ba, jini na bibiyar rayuwarku sakamakon sakaci da kuke da addu'a. Shawara ɗaya zan baku, ku dage da addu'a kuma ku sanar da magabatanku halin da kuke ciki. Jin abin da ke wakana ya sa Halima fitowa daga toilet ɗin da ta shiga ta ɓuya. Wayar da ke jikin Yazid ce ta fara ringing, don haka a hanzarta ya ɗaga. Ga mu nan zuwa, ita ce kalmar da Yazid ya faɗa ya kashe wayar. Inna na neman mu ni da ke mu same ta a gida yanzu. Ki koma gida ki ɗauko mayafi mu tafi. Babu fa inda zan koma domin ina ƙaunar rayuwata. Mu tafi a haka, ai mota ce. Jidda ta faɗa zuciya domin yauranta a matuƙar ɓace yake. Baki da hankali Jidda, kina matsayin matar aure, amma a haka zan ɗauke ki mu tafi, cewar Yazid. Ba za a yi haka ba, Maman Walid, shiga daga ciki ki ɗauko mata mayafinki sai ki ara mata. Bayan sun nufi gidan Iya, babu wanda ya tanka wani har suka isa gida. Sarkin Gurmi ne da yaran shi, sai kuma Iya da ke gefen shi suna tsumayen su Yazid. Yazid, me kuka tsaya yi tun ɗazu muna jiran ku sai yanzu za ku iso? Nan suka kwashe kaf abin da ya faru suka sanar da su. Ha ha ha, matsalar ku ta zo ƙarshe. Maza ku tashi mu ƙarasa gidan, domin kuwa da safe ake kamun fara. Rana ta yi tashi take. A motar Yazid suka ƙarasa gidan. Fitowa suka yi tare da shigewa gidan da ya fara kura.
A falo suka zazzauna, nan fa Sarkin Gurmi ya fiddo da wasu tarkace yana barbazawa cikin falon tare da fara wasu surutai. Ya ɗauki lokaci yana wannan surutai kafin ya daka musu wata uwar tsawa. Tabbas fataloyi ne guda biyu ke bibiyar rayuwarku, kuma dukkansu sun dawo ne domin ɗaukar fansa a kanku. Rayuwarku na cikin haɗari, don haka bari mu fesa wannan turaren domin fara aikin da ke gabanmu. Buɗe turaren ke da wuya, wani irin iska mai ba da sauti shu ya fara kaɗawa tamkar iskar makabarta. Kafin su ankara, ƙofofin falon sun rufe kansu da ƙarfi, wani irin duhu ne ya mamaye falon ya kewaye. Daga ɓangaren su Usman kuwa, rai a matuƙar ɓace ya fito daga ɗakin ya yi hanyar fita. Usman, ina za ka je? Kada ka sake ka tanka ma yarinyar nan, ko kuma in ji ka je gidansu. Ka bar ta da Allah kawai, komai ta duniya ce, Inna Habiba ta faɗa. Amma yanzu ina gani zan ƙyale yarinyar nan ta zo har gida ta ci muku mutunci bayan irin abin da suka aikata ma Fatima? Na san da wannan. Amma ka yi haƙuri ka kawar da kanka, za ta ga sakamako, domin yanzu tun duniya ake fara hisabi. Babu yadda Usman ya iya, haka ya haƙura ya koma ɗaki, don yana da tabbacin inda ya fita ya ga Farida babu abin da zai hana ya tattaka ta. Biki na ta ƙara matsowa, Alkasim sai hidima da kuɗi yake tamkar ba fakirin Alkasim ɗin nan ba, domin tun da bikin ya taho mahaifiyar shi sai dai ta shiga ɗaki ta ƙirgo maƙudan kuɗi ta bashi. Shi kanshi ya rasa inda take samun su, shi yasa yau ya same ta a ɗaki don ta sanar da shi shin ina take samun maƙudan kuɗin nan, domin hatta dalleliyar motar da ta siya masa ya aka aka samu. Bayan gama tambayar ta da yayi, shiru ta yi kafin ta yi wani murmushi da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Allah ne ya ba mu mana, don haka dole ne mu ci mutuncin kuɗi. Albishir da zan yi maka shine ba mu ba sake talauci har ƙarshen rayuwarmu. Sannan wannan ta kasance tambaya ta ƙarshe da za ka yi mini, ba na son tambaya game da kuɗin nan. Daga yau kada ka sake. Ihu ya yi tare da yi ma mahaifiyar shi godiya, ya fice daga gidan domin yau biki sauran kwana 3, yau ne ake gabatar da kamu. Wani murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Tsadadden kaya ango da amarya suka sa ranar kamu, 'yan mata da samari kuwa motoci suka shige, aka ɗauki hanyar babban hall ɗin da aka kama da za a gabatar da kamu. Wuri ne da ya amsa sunan shi, mutane mamaki ne ya kama su ta ya aka yi ma Alkasim ya iya kama wannan hall ɗin. Yaron da in banda shaye-shaye da neman mata babu abin da ya saka a gaba, amma yake wasa da kuɗi kwanan nan. MC ne ya fara wasa amarya da ango da suka zauna bisa kujerun da aka tanadar musu. Sifikun wurin ne suka fara tsayawa cak, shu shine abin da sautin da kunnuwan duk wanda ke wurin suke jiyo mishi. Wata matashiyar budurwa ta ce ma 'yar uwarta, ke Biba, ni fa iska nake ji kamar a makabarta. Ko dai kusa da wurin nan akwai makabarta ne? Ni ko ina zan sani, amma dai abin da mamaki, domin tabbas iskan nan irin wadda muke ji a cikin fim ce in fatalwa za ta bayyana. Mun shiga uku Biba. Da na kira mana fatalwa, ke, ni fa har na ji kamun nan ya fita a raina. Tashi mu wuce gida. Ta ƙarasa maganar tare da kamo hannun ƙawarta. Duk iya ƙoƙarin da MC ke yi don ganin ya magance matsalar, amma abin ya ci tura. Ba zato ba tsammani sai ji aka yi manya-manyan sifikun sun kawo lokaci ɗaya tare da amon wata iriyar murya mai firgita ruhin bil'adam. Dariya ce ake babu ƙaƙƙautawa sai kuma a rushe da kuka. Ganin wannan abin tsoron ya sa MC sakin abin da ke hannun shi, tuni mutane suka fara guje-guje domin sun san akwai matsala. Ƙarar fashewar gilas da ke wurin ce ta haddasa ma mutanen dukewa kafin su yi wani yunƙuri tuni ƙofofin hall ɗin sun fara rufe kansu. Wata iriyar tsawa aka yi wadda ta haddasa tarwatsewar duk wani gulob ɗin nefa da yake wurin, duhu ya mamaye wurin. Ha ha ha! Wata iriyar dariya mai cike da firgitarwa haɗi da tafi suka shiga kokawa a cikin hall ɗin. Hanjin cikin jama'ar wajen ya shiga kaɗawa, ango da amarya kuwa ido ya raina fata domin sun yi tsamo-tsamo kamar kazar da ƙwai ya fashewa ciki suna kallon juna. Sautin kuka da jiniya ya shiga tashi wanda ya sa ba shiri jama'ar wajen ƙudundunewa da junansu ba tare da sun san ko jinsinsu suka haɗe ba, kawai dai matsera suke nema.
Ba za ku ci bilis ba, ba za ku ci bilis ba, ba za ku ci bilis ba. Na ce sai na ɗau fansa, fansar ruhina. Maganar ta shiga fita cikin amsa kuwa, sai kuma kuka mai cin zuciya biyu baya. Mamaki ne ya kama duk jama'ar da ke cikin ɗakin, suka shiga juya maganar a ƙwaƙwalwarsu. Alkasim da Farida hankalinsu da tunaninsu ya shiga yawo a cikin ƙwaƙwalwarsu. Sun kasa tunawa da komai bare su gano shukar su ce ta kusa a girbe ta. Cike da firgici haɗi da zaburarwa, wannan muryar ta sake cewa, "Zan ɗau fansa a sanda ba ku da wani mai ceton ku. Kun yi abin da ba za ku gama lafiya ba ba tare da na ɗauki fansata ba." Take kuma sauti da iskar ya ɓace ɓat, a hankali kuma komai ya fara dawowa normal, amma glass ɗin sun riga da sun farfashe, sai dai wasu ba su ba. Lafawar komai ke da wuya, ango ya fara nema wa kansa mafita, yayin da amarya ma ta fara ƙoƙarin haka. Nan jama'a aka fara rige-rigen barin wajen. Daga ɓangaren Yazid kuwa, girgiza ɗakin ya shiga yi, komai na ɗakin ya shiga girgiza, gilas suka shiga farfashewa, plasma da ke manna jikin bango ta faɗo ta tarwatse. Gunjin kuka na mace da kuma jaririya suka shiga tashi cikin murya mara daɗin sauraro. Sarkin gurmi yayyaye ya samu ko da hasken falo ne ya dawo, amma abu ya ci tura. Jidda da Yazid kuwa sun cure waje ɗaya suna rusa kuka har da majina. Ita kuwa iya hantar cikinta ce ta kaɗa, take wata gudawa ta kama ta, tsoro matsananci ya bayyana tare da ita, ta kurma ihu tana cewa, "Wayyo Allah na, ni Talatu na shiga uku. Wayyo na kawo kaina ga halaka. Ku nema min hanya na fice." Yau Jidda da ba a halin neman taimako take ba, da babu abin da zai hana ta iya dariya. Sai gashi babu damar yin hakan. Shi ko Yazid wani ɗan haushin iya ne ya kama shi, banda abinta ba ita ce ta jefa su a wahalar ba, sannan kuma idan da masu neman hanyar gudu ai shi da Jidda ne, don su suka san halin da suke ciki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.